Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin jiki zo guna.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa wallafar Hafsat Hafnan. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda take ci gaba da kasancewa. Sabba na isa aka nemi wani a cikinsu da ya yi jagora zuwa inda za a samu Najila. To a gaskiya Abba dai ba iya zuwa zai yi ba, don abin kunya ne a wurinsa a ce ya kai 'yan sanda don a kama 'yarsa. Mutane za su yi ta yi da shi, ko da ya kasance sun san gaskiyar al'amarin. Kun san an ce mutane ba a iya musu. Idrisu shine ya jagorance su, suka ce a bar batun Umma. Ai idan har da gasken da sa hannun Najila a ciki, dole za ta tona duk wani wanda ya bata goyon baya. Suka zauna jira har a kawo Najilan. Maman Zaid da kanta ta shigo gidan Najila. Sannan ta yi mata jajen batan Ummi, a daƙile ta amsa mata, wanda hakan ya sa mama shan jinin jikinta. Rukayya ta sanar da ita dukkan irin wulakancin da ta yi mata. Amma ba ta yi tunanin har ita ma da take uwarsa abin na iya shafar ta ba. Mama ta ce zuwa an jima kaɗan idan Zaidu ya shigo gidan, in har ya baki izini sai mu tafi gidan naku mu jajanta. Allah dai ya bayyana ta. Cike da rashin kunya ta ce, har ma sai ya bani izini kafin na je gidanmu? Haba dai mama, ban yi niyyar tafiya ba ne, idan ba haka ba da tun jiya da abin ya faru ko an ki ko an so sai na je. Wani ɗanki ma kike magana a kai wanda ko zuwa ganin yadda na kwana bai yi ba, ballantana yadda na tashi? Ai ina ganin ko dabba yake kiwo ya kamata ya nuna kulawarsa a kanta. Ballantana kuma ni da nake mutum, wai kuma ina amsa sunan matarsa. Haba, Najila, mama na ce fa tsaye kike yi mata irin wannan rashin kunyar. Zaidu da ya faro ɗakin na ya furta hakan cike da ɗacin rai. Watso masa wani mugun kallo ta yi tana faɗin, ɗan banza, dama kai nake nema. Ka sa an ajiye ni a wuri kamar kurkuku. Allah Zaidu sai ka yi nadamar aurena. A fusace ɗaga hannu zai kifa mata mari. Da sauri mamarsa ta tare tana murmushi mai ciwo. A'a Zaid, ban fa san ka da saurin zuciya ba. Ka raba da ita kawai, zan so ka ɗan ara mata lokaci. Tana gama faɗin haka ta bar ɗakin. Allah ya so baban Zaidu ya fita. Da ta ji kunya sosai tunda ita ce ta taya Zaidin neman alfarma a bar shi ya aure ta. Rukayya ta sake shaka da wannan wulakancin da ta yi wa uwarsu. Lallai ta kusan tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Najila ita ce hadda cakumar kwalar Zaidu tana faɗin sai ya sake ta. Idan har ya cika ɗan uwarsa ba shege ba. Da ƙyar Ziyada ta yi nasarar shiga tsakaninsu tana faɗin, Najila, wai me yasa kike haka ne? Baki da hankali ne? Rashin hankali ko? Bari kiga ƙarshen sa. Babu zato sai gani suka yi ta ɗauki kunun da ya yi saura a cikin kwanon sha ta watsa masa a fuska. Ƙara suka fasa shi da Ziyada. Ziyada bata yi wata wata ba, ta ɗauke ta da mari tana faɗin, lallai na yadda baki da mutunci. Ban san me ya kai ni yin ƙawance da dabba kamar ki ba, wallahi tar da munanan ɗabi'unki. Rike inda ta mare ta tai ta ce, la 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 la, ni kika mara? Ta ce an mare ki ɗin, ko za ki rama ne? Ziyada ta furta a zafafe. Zaidu ya ce Ziyada raba da ita, a kanta ta yi wa ai, kar ki biya wa mahaukaciya. Au, ni ce ma mahaukaciyar ko? Banza da ita yayi ya shige ban ɗaki don tsaftace jikinsa da ta ɓata. Kwafa ta yi ta bi bayansa tana karkaɗa wa Ziyada hannu, ke kuma ina zuwa gare ki. Za ki san kin taɓa ni, idan kina son kanki da lafiya ki yi maza ki bar gidan nan kafin na dawo gare ki. Samun shi ta yi yana wanke jikinsa, ta shiga surfa masa ruwan bala'i, amma bai tanka ba sai da ya gama ya juyo yana murmusawa. Ya ce za ki biya abin da kika yi Najila, domin kuwa ni da family na mun shirya kuntata miki kwatankwacin yadda kika sa na wulaƙanta. Amma kafin nan ki saka mayafi ki je ki samu 'yan sanda a tsakar gida suna jiran ki. Kalamansa na ƙarshe ne suka razana ta, dafe ƙirji ta yi tana faɗin, 'yan sanda kuma me suke nema a wajena? Dariyar Ziyada ta ji daga bayanta tana faɗin, Allah na gode maka, Allah idan ka biyu ba ka bacci. A fusace ta wai gogare ta ce, me kike nufi dan ubanki? Kafin ta kai gaba ta amsa sai ganin su mama suka yi sun faɗo ɗakin a rikice. Ta ce da Zaid da fitowarsa kenan, kai Zaidu, me kuma 'yan sanda suke yi a gidanmu? Nuna Najila yayi da 'yar yatsa.
Ita suka zo kamawa, don jiya da muke tare da abbanta ya tabbatar min da cewa za a zo kama ta a yau ɗin nan, saboda ana zargin da saka hannunta a cikin sace yar uwarta da aka yi. Su mama suka hau salati suna salallami, ita ko wani irin ƙara ta fasa, jikinta ya shiga rawa sosai. Yanzu abin da abba zai min kenan, ya yi min ƙazafi. Tabbas ban so auren Zainab da Hassanu ba, amma rashin imani bai saka na nemi ran yar uwata ba. Mama, don Allah ku yarda da ni, wallahi tallahi ban san komai akan wannan al'amarin ba. Ta isa ga mama ta riƙe kafafunta tana roƙo, sai kuma duk jikin maman yayi sanyi. Amma da ta tuna abin da ta yi mata ɗazu, sai ta fusge kafarta tana faɗin, "Awu, yanzu ne kika san ina da daraja har kika iya neman wata alfarma a wajena? To ki saurare ni da kyau, ni ba mamarki ba ne, dan ban haifi fitsararriya ba. Kuma ki tashi ki je ki same su, babu abin da ɗana da ni za mu iya yi a kai, don nisan ban yadda da ke ba. Halayenki kaɗai sun nuna za ki aikata abin da ake zargin ki da shi." Kuka take sosai tana roƙon su, amma ba ta da hujjar kare kanta. Domin kuwa rashin kirkinta kaɗai ma idan ka duba, wallahi ko kaɗan ba za ka so tausaya mata ba. Haka suna kallo 'yan sanda suka saka mata ankwa, aka yi gaba da ita kamar wacce ta yi sata. Mama kuma ta hana Zaidu binta, ta ce sai babansa ya shigo sannan a san abin yi, domin da hukuncinsa ake aiki. Ko minti 5 ziyara bata ƙara ba ta bar gidan. Abin kunya, wai an kawo amarya jiya jiya, sai aka ga an fito da ita yau da ankwa a hannu. Shi kuwa Abul a daidai inda aka ce ya tsaya a nan ya tsaya. Can sai ga wanda aka ce zai taho ɗaukarsa ya iso gare shi akan mashin. Bluetooth ne a kunnensa yana tattaunawa da oga. Sai da ya duddube shi da kyau ya tabbatar da cewa lallai baya tare da wani makami, sannan kuma babu alamun yana tare da wasu kafin ya bari ya ɗare mashin ɗin. Amma kafin ya ɗare mashin ɗin sai da ya karɓi wayarsa ya kashe ya tura a aljihunsa, kana suka kama hanya. Abul sai zuba addu'o'i kawai yake a cikin zuciyarsa, idanuwansa na kan hanya. Tun suna wuce mutane jefi-jefi har aka zo ba a ganin kowa a kan hanya, suka shigo yankin Mai Giginya, inda a nan ne dama dandalin 'yan kidnappers ɗin suke. A wani madaidaicin gida da ke cikin dokar daji suka shige. Suka duro daga mashin ɗin, sannan katon ya yi gaba a yayin da Abul ya bi bayansa. Wani entrance door ne ya buɗe suka shiga ciki. "Barka da zuwa, barka da zuwa," shine abin da zaratan mazan suka so mataransa da shi. Kowanne na zuƙar tabarsa wanda ya gama zame musu ibadar yi a koda yaushe. Oga da ke kwance saman doguwar kujera ya saki ƙayatacciyar dariya, wanda dariyar tasa ce ta sa Abul saurin shaida shi. A take ya gano shine wanda suke ta waya. Oga ya ce, "A gaskiya ka burge ni, ka tabbatar mana da cewa lallai kai ɗin jangwarzo ne da kyau. Bismillah, ga abin zama, sai mu fara abin da ya kawo mu ko?" A fusace ya ce, "Ba zama ne ya kawo ni ba. Ina matata take? Ku bani ita in tafi da ita. Na kawo muku maƙudan kuɗaɗen da za su ishe ku kama sana'a ku bar kidnapping, don na gano rashin jari ne yasa kuka fada cikin wannan harkar da ke da haɗarin bala'i. Saboda abubuwan da kuke yi babu gaskiya a ciki, kuna zaluntar mutane ne da kuma ci ta hanyar haramun, don kuwa ta ƙarfi da yaji ne kuke karɓar abubuwan da mutane suka mallaka. Akan abu kalilan kuke neman tura kanku cikin ramin da ba za ku iya fitowa ba." A zuciya oga ya ɗauki bindiga ya saita ƙafarsa ya sakar masa alburushi. Ƙara Abul ya saki tare da durƙushewa ƙasa yana riƙe ƙafafunsa inda alburushin ya shiga. Ummi da ke can wani ɓangare an liƙe mata baki, sannan kuma aka ɗaɗɗaure ƙafafunta da hannayenta, gwalalo idanuwa waje ta yi ganin an harbe shi. Fusge-fusge ta fara yi a ƙoƙarinta na son ƙwacewa ta taimaki mijinta. Hawaye sai bulbulo mata yake yi babu ƙaƙƙautawa. "Ba na son shishigi, don haka ka kiyaye. Idan ba haka ba, next time a ƙirji zan same ka. Ashe kai rago ne ma ban sani ba, alburushi ɗaya kawai da na sakar maka shine yasa har ka shiga cikin wannan yanayin? To Allah ya sa dai kar ka yi mana taurin kai, idan ba haka ba, ashe yau jikinka zai farfashe da bullet kafin mu aika da kai lahira." Wani a cikin yaran ya bushe da dariya yana faɗin, "Wai shi wa'azi zai mana, ban sani ba ko ya hango imani da tausayi ne a cikin ƙwayar idanunmu." Sauran suka ce, "Wa ya san mishi?" Kalawa ga bai ce da su ba, ya miƙe tsaye, ya dubi wani cikin yaransa ya ce, "Snake, miƙo min farar takardar nan da kuma biro." Abul da Ummi na jin haka kowanne gabansu ya faɗi. Gashi har yanzu idanunsa bai kai gare ta ba, don tana ɗan wani lungu ne an ɗaure ta, amma ita tana iya hango shi.
Snake ya miƙa masa wata farar takarda da kuma biro, karɓa ya yi, sannan ya nufi Abul da shi ya miƙa masa. Cikin rashin kuzari ya ce, "Me za a yi da shi?" Kai tsaye ya ce, "Sauwaƙewa matarka za ka yi kamar yadda aka ɗaura auren ku a jiya. To, muna son ka warware wannan auren a yanzu, don kai kaɗai ne za ka iya yin hakan, kasancewar igiyoyin na rataye ne a wuyanka. Kuma ka saurare ni da kyau, duka igiyoyin ukun za ka sauke. Na baka mintuna 2 kawai ka rubuta cewar ni Hassan na saki matata Zainab. Kar ka kuskura ka ce za ka min taurin kai. Dan abu na gaba shine za ka farka ne kawai ka ganka a lahira. So idan ka ganka a lahira, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka." To a can ɓangaren su Suhaila kuwa, a yau ne aka kai kuɗin gaisuwa da kuma kuɗin sadaki. Aka tsaida lokacin biki nan da watanni 2 cif cif. A sannan kowane ɓangare ya gama shirinsa da kyau. Biki ne na 'ya'yan manya, don haka kowanne so yake yi ya nuna bajintarsa. Abanka da mai zumuɗi, tuni Suhaila ta buga ta sanar da ƙawayenta aka soma maganar fidda anko, duk da cewa babu wani isasshen lokaci, amma da yake ƙawayen nata duk 'yan ƙarya ne, babu wacce za ta so a barta a sahun baya. Ya zama dole ne ta bar abin faɗi a kan wannan bikin. Hamid ne kwance a kan sofa, idanuwansa a rantse. Gabaki ɗaya ji yake yi duniyar ta gama isarsa, don bai ga amfanin rayuwarsa a inda muradin ransa bata cika ba. Yanzu nan suka gama waya da abbansa a inda yake sanar da shi cewa an dawo daga kai kuɗin gaisuwar da kuma na sadaki. Amsawa kawai yayi da to, ala sanya alheri. Dan a yanzu ya saddakar da cewar burinsa ba zai kai ga cika ba, babu wanda ya san cewar daga jiya zuwa yau kadai ya yi zagayen garin Kaduna ko Allah zai sa a dace ya yi gamo da ita, amma an kasa cin nasara. Haka nan ya saddakar ya komo don rungumar kaddararsa. Bai yi tunanin zuwa gidan Antimamu ba, don har yanzu ba sa shiri, ko ta kira baya ɗagawa, kuma babu wanda ya san da wani matsala a tsakaninsu idan ka cire Farid. Ya so neman Farid ɗin lokacin da ya shiga Kaduna, amma sai ya fasa. Yana nan kwance sai ga Momi ta shigo ɗakin. Abin da mawuyaci ne a ce ta zo neman sa har ɗakin sa, sai dai idan buƙatar ta a gare shi ne ya taso. Kallo ɗaya ya yi mata, kana ya ɗauke kansa. Cikin izza ta samu wuri ta zauna ɗauke da murmushin cin nasara a kan fuskarta. Ɗora ƙafa ɗaya saman ɗaya ta yi, kana ta ce, "Congratulations son, happy engagement, Allah ya kai mu lokacin mu sha biki." A ƙasan leɓensa ya amsa da amin, tun da gashi burin naki a kaina ya kusan cika ba. Don a yanzu ya saddakar ya tabbatar da daɗinsa wayo ya yi masa kawai, amma kamar yadda ya ƙudura a ransa, insha Allahu sai ya ƙuntata wa Suhaila idan har aka yi auren. Murmushi ta sake sakarwa tana faɗin, "Ai ya zama dole abu umarni na ko kuma gaba daidai ba. Buri na kam ai dama kamar zanen dutse ne, kuma dole ya kai ga cika, saboda haka gara da ka saukar da kai kai biyayya." Katsai ta yi da cewa, "Momi, don Allah ya isa haka, don Allah don Annabi ki tashi ki bani guri, tunda kin ga ana shirin yi miki abin da kike so, bana son ƙananan maganganu, kawai ki ƙyale ni in nutsu in yi ibada. In yi ƙoƙari in cinye wannan jarabawa." A zafafa ta miƙe tana faɗin, "Don ƙaniyarka ne ce ma nake ƙananan maganganu? Abdulhamid, ka fita idona na rufe, ina gaya maka, kar ka bari in saka ka a gaba don ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da kuma sukunin rayuwa ba. Na nawa kuma, yanzu ɗin ba haƙƙina ne kike neman tawayewa ba, kina neman dakusar da farin ciki na?" Kwafa ta yi ta ce, "Good, ni da kai mu zuba mu gani." Fu ta fice daga ɗakin tana cizar yatsa ran ta ɓace. Kallon tsana ya bi ta da shi, shi sam ya rasa kowace irin uwa ce Allah ya ba su, wadda kwata-kwata bata damu da ganin farin cikin 'ya'yanta ba, kanta kawai ta sani. Yanzu ko wuka zaka sa mata a wuya, ya tabbatar ba ta da masaniyar inda Farid yake, balle ta san irin tashin hankalin da suke ciki a can. Mace ce wacce bata damu da komai na 'ya'yanta da kuma mijinta ba, farin cikinta kawai shine nata. Wayarsa ya jawo ya nemo layin Farid, da kuka Farid din ya ɗauka, wanda hakan ya ƙara da hankalin Hamid. Ya ce, "Auta, menene ya faru kuma? Har yanzu ba a samu labarin inda take ba ne?" Cikin gunjin kuka Farid ya ce, "Ai an sake samun wata sabuwa, don jiya waɗanda suka sace tan suka shirya da Maikoci akan cewa ya same su a wani wuri, amma ɓoye, kar ya sake a haɗa baki da wani, idan ba haka ba za su kashe ta, idan ya kuskure ya kawo musu matsala, shi kaɗai suke da buƙatar gani. Yanzu kusan awa 2 kenan babu labarinsa. Da daga hankalin 'yan uwansa ya fara tashi shine kawai na fasa kwai. Mun neme shi a waya amma ba a samunsa daga shi har matarsa. Yanzu zancen da nake maka ga mu tare da 'yan sanda a ta wuraren Nariya. Dan a nan ne suka ce ya tsaya za a zo a ɗauke shi, yanzu damuwar mu ɗaya.
Ba mu san inda suke ba, nan ɗin da kawai muka sani. Cike da tashin hankali Hamid ya shiga nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya ya tausaya musu sosai ba kaɗan ba. Kafin ya ce wani abu, Farid ya ce, za mu yi magana an jima, ga cousin ɗinsa Yasmin ta iso tare da Anti Mamu. Please brother, ka yi haƙuri, ka manta abin da ya faru kwanaki. Wallahi Anti Mamu ba yadda kake zato a kanta ba ne. Babu ruwanta, ba ta haɗa kai da momi ba. Allah kar ka so ka ga yadda ‘yar uwarka take cikin wani hali akan fushin da kake yi da ita. Ta ce ko ta kira ka ma baka ɗagawa. Please brother, ba mu da kamar Anti Mamu, ita din a matsayin uwa take a gare mu. Don haka kar ka bari shaidan ya shiga tsakaninka da ‘yar uwarka don Allah. Rinsa idanu ya yi yana jin wani abu na yawo a ransa, a hankali ya ce naji, sai an jima, Allah ya bayyana mana su, ya datse kiran gaba ɗaya. A can station kuwa ana isa da Najila aka shiga horata, don an yi an yi ta faɗi gaskiya, amma ta tsaya akan tsayin daka wai ba ta da masaniyar komai. To da yake ta ga waɗanda ta yi hayar su ba su yi nasarar sace ummin ba, hakan ne ya sa ta tsayar da magana ɗaya kuma ba ta da alaƙa da wannan kes ɗin. Umma na jin labarin an je kamo ‘yar tata cikin tashin hankali ta zo station ɗin tana kuka. Ta so haɗuwa da Abba don ta ce masa mutunci, amma a lokacin sun bar station ɗin sun tafi bincike wuraren da Farid ɗin ya yi bayanin inda aka ce shi Abul ɗin ya tsaya. Manya-manyan 'yan sanda kusan su 10 aka haɗa da su. In ka ga Abba sai ka tausaya masa sosai saboda ya faɗa lokaci guda. Ga tsantsar damuwa da ta ga murnar da ƙwayar idonsa. Wani ɗan sanda ne ya doka wa Umma tsawa yana faɗin, kin ga malama, nan ɗin ba gidan 'yan bori ba ne da zaki wani zo ki cika mana wuri da hayaniya. Ki yi wa Allah sannan kuma ki rufa wa kanki asiri, ki tafi ki bar wurin nan, idan ba haka ba za mu saka ki cikin sel mu kulle kamar yadda kika ga mun yi wa ɗiyarki. Cikin rashin kunya ta ce, to sai me idan kun kulle ni, wallahi ɓata bakin ku kuke yi a banza. Dan ba zan tafi ba tare da ‘yata ba, ku sani kafata kafarta, haka kurum yarinya bata yi laifin komai ba aka bi ta har gidan mijinta aka komo da rashin kirki, to wallahi Habibu zaka zo ka same ni ne, Allah ya isa da irin wannan tozarcin da kai mana, ta barke da kuka. Dan sanda ya yi kwafa ya ce, mama, ki nutsu, ina jin kunyar ki, kar ki bari na miki abin da ba za ki ji daɗinsa ba. Ta ce, yau ku je min ƙaramin yaron nan, ne zaka kalli tsabar ido na ka ce zaka kawo min iskanci, to a ɗinka. Ka shiga hankalinka, idan ba haka ba zan ci uwarka a nan wurin. A fusace ya taso ransa a mugun ɓace, sauran 'yan sandan ne suka yi saurin riƙo shi suna ba shi haƙuri. Wani ya nufe ta yana roƙonta yana faɗin, kin ga mama, ki tafi, idan ba haka ba za mu haɗa ki da oganmu. Haɗiye yawun takaici ta yi ta ce, ai wallahi idan kun ga na bar wannan gurin to tare da ‘yata ne, idan kuma kuka ƙi bani ita to billahi azimu bori da hauka ba kuma so maganin irin sa aure na ba. Samun wani benci ta yi ta zauna a kai tana karkaɗa ƙafa, daga nan inda take zaune tana iya hango Najila da ke manna a jikin ƙarafin sel tana rusa kuka. Ta ce, umma na, don Allah ki yi musu bayani, Allah ban san komai ba akan sace ta da aka yi. Umma ki cece ni. Kallanta ta kai gare ta da jajayen idanuwa ta ce, Najila, ki kwantar da hankalinki, babu wanda ya isa ya cutar da ke ina kallo. Bayan baki da hannu cikin abin da ake zargin ki a kai. Tashi ta yi zuwa waje ta nemo Surayya a waya. Bugu ɗaya ta ɗaga wayar tana faɗin, umma, mun kwafsa ko? Saurin taron numfashinta ta yi, kwafsawar me? Ko ma me kike nufi yanzu dai ni ba wannan ne yasa na kira ki ba. An kusa gano shirinmu kuma an je har gida an kama Najila, yanzu tana hannun hukuma. Shi yasa ni neme ki da ku yi gaggawar sakin ummin, dan wallahi idan asiri ya tonu to mun kaɗe. Cike da firgici Suru ta ce, kai umma, da gaske kike an kama Najila? Umma ta ce, yau zan miki ƙarya ne? Yanzu haka ma ina station ɗin, don girman Allah ku sake ta ta dawo kawai, mun haƙura. Amma insha Allah idan wannan lamari ya lafa za mu sake ɓullowa da wani sabon shirin wanda ba za a taɓa iya gano mu ba. Ni wannan abin ma dan ya zo ne a ƙurarren lokaci, shi yasa ba mu zauna mun yi dogon nazari da tunani ba akan matakin da ya kamata mu ɗauka. Kai tsaye muka yi na'am da wannan plan ɗin da kika kawo, ba mu kawo a ranmu cewa tashin farko za a gano mu ba. Kai, wai tsayawa ma na ina miki dogon bayani. Ku sake ta kawai, amma ku tabbatar kun ja mata kunne sosai, kar ta sake ta tona mu, idan ba haka ba za ku kashe ta. Ajiyar zuciya Suru ta sauke ta ce, Umma, duk wannan dogon jawabin da kike yi wallahi duk ku kwantar da hankalinku, don ummi ba ta hannunmu. Wasu sun mana shiga sauri sun sace ta. Nan ta kora mata bayani, Umma ta sha mamaki sosai, amma a wani ɓangaren ranta ya yi sanyi, don ko ba komai asirinsu a rufe. Ko sama da ƙasa za su haɗe ne za su tsaya tsayin daka akan ba su da hannu ko kaɗan a cikin wannan al'amari, sa'annan kuma ba su da masaniyar waɗanda suka sace ta. A ɓangaren Abul kuwa, Dago kai yayi yana bin hannunsa da ke riƙe da farar takardar da kallo, ransa na soyuwa. Murtuke fuska ogayi yana faɗin, "Karɓi mana ka aikata abin da muka saka kai, ko kuwa sai na sa yara na sun ɗan tattaɓa min kai ne." Abul ya saki murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ku sani aurena da Zainab daga Allah ne, ita ɗin alkhairi na ce, shi yasa Allah ya yi min sauyi da ita a cikin ƙanƙanin lokaci. Wallahi billahi tallahi, ko kashe ni za ku yi sai dai ku kashe ni, amma ba zan taɓa sakinta ba. Na gwammace ta yi ta kaba. Na zaɓi na mutu ina amsa sunan mijin Zainab Dawud." Ummi na can dai tana ƙoƙarin ida warware igiyar da aka ɗaɗɗaure ta da shi ba tare da sanin su ba. Tana jin maganganunsa har cikin ranta. Allah ya sani wallahi ba ta ƙin Abul. A yanzu haka ma babu abin da take buri kamar ta ganta ta rayu da shi. Wani irin juyi ogayi yana faɗin, "Oh, ni ban san me yasa gai ɗin nan yake da taurin kai ba. Yara, ku ɗan koya masa hankali na minti 5, wataƙila idan yayi laushi zai yi abin da ake so." Daga bayan su suka ji an ce cikin muryar kuka, "Dakata, don girman Allah kar ku taɓa min miji. Me yasa kuke neman raba mu bayan ba mu yi muku laifin komai ba? Dan darajar abin bautar ku, ku ƙyale Hassan da Zainab su rayu da juna cikin inuwa guda. Mu ɗan alkhairin juna ne, shi yasa Allah ya kaddara auren mu. Ku fahimtar da waɗanda suka sanya ku wannan ɗanyen aikin cewa mu ma ba laifinmu ba ne, kowa da tasa irin ƙaddarar. Abin da ake nufi da ƙaddara kuwa shine ilimin Allah Ta'ala wanda ya riga ya tun filazal da abubuwa kafin su auku, kuma Allah ya rubuta su daki-daki kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Kuma babu abin da zai auku face da ganin damarsa, kuma shi ya halicce shi. Wannan shine bayar da gaskiya da kaddara wajen sahabbai, kuma shine bayar da gaskiya a wajen Ahlus sunna. Don haka tilas ne ga dukkan wani musulmi ya yarda cewa babu wani abu da zai faru cikin mulkin Allah wanda sai daga baya Allah zai san shi. A'a, Allah ya riga da ya san komai tun filazal, kuma ya rubuta shi ne a allon kaddara. Don haka babu wani abu da zai auku face sai Allah ya ga dama, kuma idan zai auku zai auku ne, babu wanda ya isa ya ja da hukuncinsa. Tunda ta fara jawabinta idanun Abul ke kanta, wani irin ƙaunarta ne ya je na fuskarsa. A da yana zaton tausayinta yake yi, amma cikin wannan hali da suke ciki a yanzu ne ya tabbatarwa da kansa cewa lallai santa yake yi, kuma ba zai iya rayuwa babu ita ba. Gashi ana neman kawo ƙarshen rayuwarsa muddin bai sauwaƙe mata ba, shi kuma baya jin zai iya sakin nata. Gwara kawai ya mutu ya huta da halin rashinta da zai shiga a nan gaba. Wayan tambaye ku wani hadisi ne take karanto mana? A cewar wani a cikinsu. Za ta ci gaba sai kawai ta goga ya ɗaga mata hannu ya ce, "Malama, ya ishe ki haka nan, ki adana hadisanki. Wataƙila za su yi miki amfani nan gaba a wani wajen, amma ban da nan, ki je ki lallashe mijinki ya sake ki. Idan ba haka ba za mu kashe shi, kin ji na ce Allah." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya.